بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 14 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwambar, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس فحمد الله فحق على كل مسلم سمعه أن يشمته، وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان، فليرده ما استطاع، فإذا قالها ضحك منه الشيطان. رواه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Huraira shine rawaito ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: Inna Allah yuhibbul utasa wa yakrahu at-tatha'ub. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana birge shi ainihin yin atishawa, haka nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana kyamar yin ainihin hamma. Fa idza atasa fa hamida Allah fa haqqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammita. Dan haka yayin da ɗayan ku yayi ainihin atishawa, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, lokacin ainihin haƙƙi ne akan kowane musulmi wanda ya ji shi ya ainihin amsa mishi. Wa amma tatha'ubu fa innama huwa min ash-shaytan. Amma shi kuma yin hamma abu ne wanda yake daga shaidan yake hitowa. Falyaruddahu mastata. Dan haka ɗayan ku yayin da yake yin hamma ya ƙoƙarin ainihin tare shi yanda yake iyawa. Fa idza qala ha dhahika minhu ash-shaytan. Saboda yayin da ɗayan ku ainihin yake yin hamma ya buɗe baki ke cewa ha, to shaidan ne ke mai dariya. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana ainihin ladubba na yin atishawa da kuma ladubba na ainihin yin hamma. Ma'ana yin atishawa abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala abun yana birge Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka idan ɗayan ku ya atishawa, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ya ce alhamdulillah. Idan ya ce alhamdulillah, lokacin duk wani musulmi da ke kusa gare shi haƙƙi ne, ma'ana wajibi ne akan wannan musulmi ya amsa mishi, ma'ana ya ce da shi yarhamukallah. Idan ya ce mishi yarhamukallah, shi kuma na farkon wanda ya fara yin atishawa sai ya ce da shi ainihin yahdikumullahu wa yuslih balakum. Haka nan kuma cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayanin cewa ainihin yin hamma abu ne wanda Allah subhanahu wataala baya so, Allah yana kyamar yin wannan abun. Shi yasa ya ainihin abu ne wanda daga shaidan ne. Idan ɗayan ku ke yin hamma ya ƙoƙarin tare shi yanda yake iyawa, ko ya rufe bakin shi da hannu ne, ko ainihin tsumma zai sa, ko wani abu, kada ya bar bakin shi ainihin buɗe haka nan. Saboda idan mutum ya buɗe baki yana ha, to lokacin shaidan ne zai mai dariya, ma'ana shaidan ya samu nasara a kan shi. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Kada mu manta, yau muna ranar Juma'a, mu yau ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ko da wani lokaci, musamman ma a cikin wannan babbar rana ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka nan kuma mu karanta Suratul Kahf, mu tafi Juma'a da wuri gwargwado da hali ya ba da, bayan mun yi wanka, mun yi ado, mun sa turare. Wannan ga maza kenan. Mata kam haramun ne a gare su fita cikin ado da turare. Za su tafiya Juma'a ne ko kasuwa ne ko ma ina ne za su tafiya, irin wannan hita haramun yake ga mata. Idan ado za su yi da turare, su yi shi ainihin a cikin gidajensu. Sannan kuma idan ya sauƙaƙa, mu tafi ainihin Juma'a ƙasa, tafiya ƙasa ya fi ƙarin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗaya. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu.
Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah ya ɗauke mu muna masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayuwan mu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin alhalu kala kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da biɗa da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin buƙatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.